بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 29 ga watan biyar, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan biyu, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na ɗaya a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da yake Sabuwar Gandu. Yau insha Allah ta'ala za mu fara ne da wata sura da ake ce da ita Suratu Taha. Suratu Taha sura ce Makkiya, ma'ana 'yar Makka. A jerin lissafinta a sauka daga sama tana bayan Suratu Maryam ne. Ma'ana sai da aka saukar da Suratu Maryam aka saukar da Suratu Taha. Ana ce da ita kuma Suratul Kalim, maimakon Suratu Taha, Suratul Kalim. Ayoyinta tana da aya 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 140 a lissafin mutanen Sham. A lissafin mutanen Kufa kuma tana da aya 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 135. Dama ana samun bambancin lissafin ayoyi tsakanin mutanen Kufa da mutanen Sham. Akwai mutanen Hijaz, su ma suna da nasu lissafin, suka ce tana da aya 134. Imam al-Qurtubi ya ce Suratu Taha makkiyatun fi qawlil jami', ‘yar Makka ce a bisa zancen gaba ɗaya na malamai. Kuma wata fa'ida, ita Suratu Taha ɗin Allah ya saukar da ita kafin Umar ya musulunta. Sai da ta sauka sai Umar ya musulunta. Allah ya yarda da shi. Don haka ne ma dalilin haka shine wata rana ana zargin mijin ‘yar uwarsa ya musulunta, sai aka kawo masa labari cewa ‘yar uwarka da mijinta ai sun musulunta, kana nan Makka kana ta faɗa da musulunci. A lokacin Umar bai musulunta ba, yana faɗa da musulunci, sun hana a fito a yi kiran sallah a Makka. Sahabbai suna ɓoye, ba sa iya fitowa, musulunci a ɓoye ake yinsa. Umar lokacin su ne manya-manyan kafirai a Makka. Aka zo aka ce to kai nan kana nan kana ta haka, ga ‘yar uwarka ma danginka ta musulunta, mijinta ya musulunta, kaji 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 kaji. Kenan wannan yana nuna mana ‘yar uwar Umar ta riga shi musulunta.
Sai ya ce a ina suke? Aka ce ka je gidansu ka tarar da su. Haka Sayyidina Umar ya kama hanya ya tafi, yana rataye da takwabinsa, zai je ya ɗau mataki a kansu. Yana shiga ya je tarar da wani mutum ana ce da shi Khabbab. Yana shiga gidan sai ya ji ana karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa. Kawai Umar ya ji ana karanta wannan, yace me nake ji anan? Yace wani rugugi nake ji anan da hayaniya? Qur'ani fa ake karanta. Aka ce Qur'ani ne ake karantawa. Abin fa har da doke-doke, dan sai da ya kai duka wa shi mijin yar uwar tasa, ita yar uwar ta sa hannu ta kare, ita ma ya bata mari. Yace a bashi Qur'anin, ku bani. Tace ba za mu baka ba, li'annaka mru'un najis, ba za mu baka ba saboda kai mutum ne najasa ne kai. To lokacin da suke wannan karatun, Umar ya je yana musu wannan suratu Daha suke karantawa. Kenan kaga wannan yana nuna an riga saukar da suratu Daha sannan Umar sai ya musulunta. Akwai wasu bayanan za su biyo baya insha Allah. An buɗe suran nan da yi wa annabi magana. Farkon abin da aka fara buɗe surar da yi wa annabi ne magana sallallahu alaihi wasallam, da bayanin aikin da annabi zai yi a duniya, da bayanin ɗaukakar matsayin Alƙur'ani mai girma, wanda Ubangijin da yake Ubangijin sammai ne da ƙasai ya saukar da wannan Alƙur'ani da abin da ke tsakaninsu da ma abin da yake ƙarƙashin ƙasa, wa ma tahta sara. Sai Allah ya ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yanzu ma anzalna alayka alqur'ana ɗin nan wa ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan suratu Taha an fara ta ne da yin magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan surar insha Allah ta'ala idan mun shiga ciki an yi bayanin kissar Annabi Musa. Ina so ku ringa tunowa tunda muka fara karatun tafsirin nan, kowace sura muka zo sai ku ji an ce akwai labarin Annabi Musa. To in an tambaye ka wani annabi ne aka fi yawan ambatansa a cikin Alƙur'ani da yawa, kissarsa da tarihin shine Annabi Musa. Me hikimar? Saboda shine yafi kowa gwagwarmaya da wahala. Kuma su waye mutanensa? Yahudawa, wanda yau su suka fi wahal da mu a duniya. To za mu yi kissar Annabi Musa a cikin wannan sura ɗin bitafsil. Ta fara yin bayani da kiran da Allah ya yi wa shi Annabi Musa, da kuma zaɓensa da Allah ya yi a kan dakon annabta da manzanci. Ta kuma yi bayani akan nauyin da Allah ya ɗora masa, ta yadda Allah ya ɗora masa nauyi ya ce tafi wajen Fir'auna. Za mu yi bayani akan yaya Musa ya ƙare da ya je wajen Fir'auna. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira Innaka kunta bina basira. Qala qad utita sulaka ya Musa. Duka a cikin wannan surar ne insha Allah. Sannan sura ta yi mana hikaya irin abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna a lokacin da suka haɗu. An yi munaqashat, an yi mujadala, an yi ta jayayya. Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna shi ma ya faɗa. Sannan surat kuma du ta daɗe mana bayanin abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da waɗannan matsafa. Akwai wasu matsafa da ya gamu da su, iyayen masu tsafin duniyan nan kenan, wanda Fir'auna ya tattara su a gidansa don su haɗu su yaƙi Annabi Musa da tsafinsu. Allah ya karya su, ya ba wa annabinsa nasara. Kuma haka lamarin yake yanzu. Masu tsafi suna tsafi, maƙiya Allah suna ƙulle-ƙulle, suna fitina don su cutar da bayan Allah. Amma duk wanda ya riƙe Allah to shi yake da nasara. Ɗazu ɗin nan ake bani labarin wani bawan Allah, mutumin kirki malam, Allah ya rufa mai asiri. Amma mutanen da yake tare da su ba su yadda me Allah ya rufa mai asiri ba. Yau haka ake rayuwa, in Allah ya rufa mai asiri ana so a ga ka tozarta. Mutane ba sa so ka samu rufin asiri, ba a so a ga kana saka riga mai kyau, ba a so a ga kana gina gida mai kyau, ba a so a ga kana cin abinci mai kyau, ba a so a ga kana harka kana hada-hada. Wai dai kowa so ake a gan shi a ƙar. Don haka wani ba zai iya zama ba, dole sai dai ya je ya yi ƙulle-ƙulle, ya je ya yi sihiri, ya yi tsafi, ya wulaƙantar da kai. Wannan bawan Allah shi ba ɗan siyasa ba, shi ba ɗan kaza ba, shi ba ɗan kaza ba. Aka je aka ƙulla bala'i, suka je suka yi mai sihiri. Malam babban mutum da iyalinsa, dole malam sai dai komai nasa ilalace, hauka ta same shi tuburan, aka raba shi da iyalinsa. Aka zo aka ce to ke da mahaukaci zaki zauna? Ya haukace to, ya fita daga hayyacinsa, ya fara abubuwa irin na marasa hankali. Da ko yana cikin rufin asiri, an riƙe shi gam. Yanzu tunda ya shiga cikin musifa, aka raba shi da iyalinsa, ‘ya'yansa aka ɗauke su, aka rarraba su wajen wasu, shikenan. Kuma bai mutu ba, yana raye. Tarihinsa shine Allah ya masa rufin asiri, wasu ba sa so. To shi yasa kullum muke faɗa muna maimaitawa, ku riƙe zikiri, ku riƙe azkar, azkarus sabahi wal masa. Karkare na kanka, wallahi ɗan babur ɗin nan da kake hawa wani baya so. Allah kuwa, musamman an ga kana ƙoshi, so ake a ganka a wulaƙance, a galbane, a gigice, a ruɗe, a firgice, baka da nutsuwa. To wannan sai hankalinsu ya kwanta su yi bacci, saboda kana cikin wahala. So dole sai ka yi addu'a, dole sai ka roƙi Allah. Ko kasuwa kake nema Allah baka, in Allah baka rufin asiri akan kasuwar, wani baya so. Ni na sani, na san mutane da yawa da aka haukata su saboda dalilin Allah ya ba su jari mai ƙarfi. Jarin ne ba a so su samu, da haka aka haukata su ta dalilin sihiri. Wannan kuma nan za ku gane illar bokayen da suke zaune a cikinmu. Mun sha faɗa muna maimaitawa, boka, boka, boka masifa ne, boka bala'i ne, boka a cikin al'umma sharri ne. Mutum ya tsaya da sunan malinta yana tsafi, da sunan malinta yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Hazi musiba wallahi, wannan bala'i ne. Suna cin kuɗin al'umma su wulaƙanta al'umma. Idan wata tana so ta raba wani da mijinta, sai ta je wajen boka. Idan ana so a raba wani da kasuwarsa, sai a je wajen boka. Idan ana so a raba wani da jarinsa, sai a je wajen boka. In ana so kaza kaza kaza. Wata mata tana gaya mun, Take cewa malam, tun da na yi aure aka hana ni kwanciyar hankali da mai gidana. Mai gidanta mai ɗan maiƙo ne, mai ɗan dama dama. Ta ce wallahi iya tashin hankalinta dare yayi, ba ta iya bacci, yanda ta ga rana haka take ganin dare. Idan ta shiga ɗakin mijinta sai ta rinƙa jin ihu, sai ta rinƙa jin ƙara. Ta ce ba za ta iya ba. Ya biyo ta ya ce yi haƙuri hajiya. Ta ce ba za ta iya ba, sai dai ta tafi ɗakinta. In ta je ɗakin nata, idan ya biyo ta baccin rabi da rabi baya yiwa, ta firgita, hankalinta ya tashi, a turo ta daga kan gado, shi ma a rikito shi. Ta ce sai dai mu shimfiɗa sallaya a ƙasa mu kwanta malam. Ta ce na ɗebi shekaru akan wannan. Na ce daga ƙarshe malam, na ce ya sauwaƙa mun, tunda na lura ba a so mu zauna ne da shi. Ta ce in ta koma gidan iyayenta ta fi kowa lafiya. Wallahi tashin hankalinta lokacin da take ɗakin mai gidanta. Idan ya fita ya bar gidan sai kaga komai ya daidaita. Yana dawowa sai gaba ya rinka faɗuwa, sai firgita. Wallahi malam, duk sharrin bokaye ne. Wani wallahi sharrin malam, kuɗin da za a bashi bai fi a bashi 3,500 ba, sai yanka wannan tsiyar. Allah ya sauwaƙe. Yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya je gidan boka sallarsa ta kwana 40 babu. Kwana 40 za ka yi ta sallah wallahi babu. Amma yau fa ku sani cewa ba a cin kujerar siyasa sai da su. Kasuwa, mutane ba su yadda za su samu alheri su samu ciniki a kasuwa ba sai sun yi mu'amala da bokaye. Wani ɗan uwa yake gaya mu, ya je shagon wani, ya tarar da a cikin shagonsa a kasuwa roba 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 irin ta faro faro, suwan wata suwan wata ɗin nan sun fi ɗari nawa, gabaki ɗaya fitsari ne a cikinsu. Eh, yaya aka yi? Ce banza, an ce maka kasuwar a haka ake samunta? Ai sai an yi aiki. Ya samu wani lungu gaba ɗaya tsutsotsi ne da wannan robar ta kumbura ta cika da fitsari, yana ta tsutsa, an ƙi a fasa shi, an ƙi a jefar. Me ya faru? Malaminsa ne boka ya ce masa in yana son kasuwarsa ta dawwama, to kullum idan ya je aljaninsa ya gaya masa ya tsula fitsari a robar faro ko suwan wata, ya ɗaure ya ajiye ya jefar kawai. Iya zaman wannan robobi, iya cinikinsa da ci gabansa. Wallahi malam ina gaya maka, wanda ya ga wannan abun ne a zahiri yake gaya mu. Ya ce akwai wanda rami yake yi, shi kuma jini yake zubawa a ciki. Rami ne a shago, tayil aka sa masa ake ɗorawa slab, shi kuma sai a je a yanko wasu dabbobi ta ƙeya-ƙeya, sai a tari jinin a roba, sai a zo a buɗe, sai a tsiyaya a zuba. Aljanu ne suke zuwa suna shan jinin, shi kuma da shi za a samu waraka. Da wanda ma ake sa su sha jinin ai, da wanda su kuma jinin za su sha. Bari in gaya muku, wallahi wallahi hatta a cikin shagunan kasuwannin akwai matsafa, tsafi, guraye, layu, tone-tone, binne-binne. Akwai wani wanda dama an ma gane shi ma, shi haka ma yake, kowa sai ya riga shi tafiya. Saboda idan an fuffuta a kasuwar gaba ɗaya kowa ya rufe ya tafi, to shi nasu yana nan. To bayan an tashi daga kasuwar shi kuma a nan yake surkullensa da bokayen suka ce. Za mu yi magana akan matsafa, bari in tsawaita bayani ba. Zan yi magana in Allah ya sa da rai da lafiya, za mu yi magana akan tsafi, sihiri, kashe-kashensa, rabe-rabensa da irin yadda matsafa suke yi. Insha Allah. Allah ya tsare mu da sharrin su. Don albarkacin Fatiha. Ko bai halatta ba? Malam Allah ba da haƙuri. Ban san kana nan ba malam. Allah ya rufa mana asiri.
A cikin sura an tattauna akan matsafa da irin yadda Annabi Musa ya ta fafatawa da su, kuma Allah ya bashi nasara, ya raba su da Fir'auna, ya ɗora su akan tauhidi. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Sai a ƙarshe suka ce me? Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihri wallahu khairun wa abqa. Duk wannan maganar matsafa ne da suka yi imani. Sannan sura ta yi bayani akan abin da Banu Isra'ila suka aikata lokacin da Annabi Musa ya tafi ya ba su, kuma ta mana bayani akan kisan wani da ake ce da shi Samiri. Shi ma za mu zo mu tattauna akan waye Samiri da ya batar da waɗannan mutane, ya sa su suka yi ta bautar ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangijinsa. Yaya Musa ya dawo ya same su yana cikin fushi da ɓacin rai, ya zo ya ainihin wato rugurguje wannan ɗan maraƙi, ya ƙone shi, ya jefa shi a cikin ruwa. Innama ya ce da su, innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilma. Za mu tattauna akan wannan insha Allah. Sannan sura bayan ta yi bayani dalla-dalla dangane da kisa Annabi Musa, sai kuma ta kawo bayani akan menene aikin Alƙur'ani a cikin al'umma, meye amfanin Ƙur'ani a cikin al'umma. Sannan kuma surar ta yi bayani akan halin tashin alƙiyama, Allah ka rufa mana asiri, da kuma mummunar makoma da Allah ya tanadar wa kafirai, da kuma kyakkyawan makoma da Allah ya tanadar wa muminai. Wa anatil wujuhu lil hayy al qayyum wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Sannan a cikin surar a ƙarshe ta yi bayanin ƙissar Annabi Adamu, ta yi bayanin yaya mala'iku suka yi masa sujjada, ta yi bayanin shi kuma yaya annabi Adam ɗin ya zo ya manta da umarnin da Allah ya masa. Sannan kuma ta yi bayani akan tuban da ya yi, akan laifin da ya yi wa Allahnsa, sannan kuma da irin yadda Allah ya karɓi wannan tuba bayan shaiɗan ya sa masa waswasi a cikin zuciyarsa. Ta nuna mana babanmu ma annabi Adam shaiɗan ya yi tasiri a kansa bayan taimakon da taimakon Allah da ya samu. To ya ina ga mu? Allah ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba faqulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al jannati fatashqa. Du a ciki za mu zo mu karanta. Surar ta rufe bayani da yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarni da yayi haƙuri da kuma ya yawaita zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ta nuna wa manzon Allah kada yayi kwaɗayin duniya, kada ya sa ransa a harkar duniya mai ƙarewa ce ba ta da tabbas. Kuma surar ta umarce shi ya rinka umartan iyalinsa su rinka sallah. Har annabi an ce ya umarci iyalansa su rinka sallah. Sannan kuma ta yi raddi surar duk a ƙarshenta akan abubuwan da mushrikai suke rayawa. Sannan kuma ta nuna musu cewa suna da mummunan ƙarshe in suka ci gaba da rayuwa akan wannan bata. Qul kullun mutarabbisun fatarabbasu, Allah ya ce. Fasata'lamuna man ashabu sirati sawi wa man ihtada. Wannan shine a taƙaice samari na abin da suratu Taha take ɗauke da shi, wanda za mu zo in Allah ya ba mu rai da lafiya za mu bibice su ɗaya bayan ɗaya. Don haka za mu samu kisoshi masu tarin yawa a ciki da kuma bayani akan waɗannan abubuwa masu muhimmanci da Allah madaukakin sarki ya yi mana gata da ambatansu a cikin wannan sura. Allah ya sa muna da rabon fara ta da ƙare ta. Allah kuma ya ba mu ikon fassara ta a daidai. Allah kuma ya raba mu da son zuciya ko kuskure. Allah ramma sai gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Na'am. Na'am.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am. Allah madaukin sarki ya buɗe wannan suran da wani lafazi na Taha. Wannan lafazi malamai sun yi ta maganganu akan me ake nufi da shi. To amma dai abu na farko da nake so ku gane, yana daga cikin wasu harufa da ake ce da su al-huruful muqatta'a. Al-huruful muqatta'a su ne alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, nun ha mim, qaf. Waɗannan duk wato fawatihu suwar ake ce da su, da su aka bubbuɗe surori, babu wani guda ɗaya da yake cikin tsakiyar sura. Idan Allah zai buɗe sura ne cikin mu'ujiza irin ta Alƙur'ani, sai ya jeho lafazin. An yi ta fama akan meye ake nufi da waɗannan. Kowane malami cikin malamai na tafsiri sun yi ta bayanai dangane da ma'anar waɗannan lafuza. Daga ƙarshe dai malamai suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wasu lafuza ne da Allah ya kawo su don ya nuna gajiyawar ɗan adam, bai isa ba. Allah ya fi shi, shi ya fi kowa sanin menene ma'anarsu. Ba wai ba a san ma'anarsu ba, an yi ta ƙoƙarin faɗan ma'anar, amma Allah ya keɓanci kansa da sanin haƙiƙanin ma'anan waɗannan lafuza ɗin. Haka manzon Allah ya karantar da su, haka Allah ya saukan masa shi ma da zai gaya wa sahabbai sai ce musu taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Amma ba laifi dan in kore muku kishirwa na gaya muku wasu kaɗan daga cikin abubuwan da malaman musulunci suka yi ta bayani dangane da ma'anar waɗannan lafuza ɗin, waɗanda kuma insha Allah za mu kawo muku waɗanda su suke kusa-kusa da daidai. Waɗannan dai harufa sun zo a cikin wasu surorin, ba wannan suratu Taha ɗin ba. Allah ya kawo su ne ala sabilil iqadhi wat tanbih, farkar da mutane da musu faɗakarwa, wat ta'jiz, da nuna gajiyawarsu cewa wallahi ba ku isa ba, Allah ya fi ku, ba wanda ya sai kawo irin Alƙur'ani, musamman ga waɗanda suke ainihin wato i'tiradi, suke musu Alƙur'anin nan, suna cewa magana wani ne, masu cewa wai ai annabi ne kawai yake zama yayi kwance-kwance kawai ya zo ya kawo waɗannan wato ayoyi da wannan surori. Kuma waɗannan lafuza ɗin ko harufan mu'jiza ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, addallatu ala sidqihi, mu'jiza da take nuni akan gaskiyar shi annabi dangane da abin da yake isarwa daga ubangijinsa. Magana ta farko, wasu suka ce kalmar taha ɗin nan daidai take da ya rajul. Kalmar taha daidai take da me? Ya rajul, mana ya kai wannan mutum. Dan an samu a cikin yare na luga na wasu larabawa, in suka ce taha suna nufin ya kai wannan mutum.
To bawa suna cewa Taha, suna nufin ya kai wannan mutum. Kenan a nan ana nufin ya kai wannan mutum, ya kai wannan annabin. Kenan Allah ya buɗe da ambaton ya kai wannan annabi. Wasu suka ce a'a, ai suna ne ma daga cikin sunannakin annabi, ana ce da shi Ɗaha. Shi za ku ji waɗancan suna cewa Ɗaha. Wasu suna cewa sunan annabi ne Ɗaha, amma gaskiya bai tabbata ba, kamar yadda malamai suke faɗa, bai tabbata ba cewa manzon Allah sunansa Ɗaha ne, wannan bai tabbata ba. Ko kuma suna ne na surar. Wasu sun ce a'a, sunan surar ce kawai Allah ya buɗe da ita kawai. Akwai wasu maganganun waɗanda ba waɗannan ba, wanda malamai ainihin wato suka yi ta faɗa. Imam Ibn Kathir shi ma da ya zo a tafsirinsa, Taha ɗin sai ce bi ma'ana ya rajul, ya kai wannan bawan Allah, ya kai wannan mutum. To amma kullum abin da ake faɗa shine mu taƙaitu da abin da ya tabbata ko abin da da yawa cikin malamai suka faɗa na cewa Allah dai shi fi kowa keɓantan kansa da ilimi dangane da ma'anar waɗannan harufa ɗin. Wasu suka ce komai yana da sirri, komai yana da sirri. Sirrin Alƙur'ani shi ne waɗannan harufa, ba shi kenan ba kawai. Allah ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba ya kai wannan annabi dan ya gajiyar da kai, ka wahal da kanka, shine litashqa, litat'ab, litashqa, litat'ab, dan ka gajiya, dan ka wahala. Mu ban saukan maka wannan alqur'ani ba dan ka shiga wannan yanayi, dan kuma ka fada cikin damuwa saboda mushrikai sun ƙaryata ka, ka faɗi ƙur'ani sun ƙaryata ka. To mu ba mu saukan maka da wannan alƙur'ani dan ka shiga wannan damuwar ba. Illa tazkiratan liman yakhsha, face kawai faɗakarwa ne, wa'azi ne, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Shine kadai ma'anar wannan saukan maka da alƙur'ani ne. Kenan wannan aya in kun lura, surar gaba ɗayanta ta fara ne da rarrashin annabi. Abin da ya faru, mushrikai ne suka zo suka zage shi, suka ƙaryata shi, suka ce wannan ƙur'anin ƙarya ne, tatsuniya ma ta fi shi. Ya shiga damuwa, sai Allah ya ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukan maka da wannan alƙur'anin ba fa dan ka faɗa cikin gajiya dangane da jidali da kafirai, ko ka shiga cikin kunci. Dan ashaqa'u a lugar larabci, ashaqa yana zuwa da ma'anar at-ta'ab wal ana, at-ta'ab wal ana. To ba mu saukan maka dan ka faɗa cikin at-ta'ab da ka faɗa cikin al'ana ba. Shi yasa a wata ayar Allah ya yi bayanin damuwar da annabin yake shiga saboda ana ƙaryata Alƙur'ani. Yace fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Kamar ka kashe kanka, kamar ka kashe kanka, shine bakhi'un nafsaka, bayan sun ƙaryata wannan Alƙur'ani. In lam yu'minu bi hadha alhadithi, basu imani da wannan zance ba, kana cikin asafan damuwa, kai haƙuri. Imamu Qatada ya ce ai ma'anarsa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, wallahi ma ja'alahu shaqa'an, wallahu ma ja'alahu shaqa, Allah bai sanya shi ya zamanto wato wahala da kunci a gare ka ba. Bal lakin ja'alahu rahmatan wa nuran wa dalilan ila aljanna. Allah ya sanya shi ya zamanto wato tausayi ne da haske kuma da hanya ce da za ta kai ka gidan aljanna. Kar ka damu dan ba su yi imani da wannan ainihin wato alƙur'ani ba. Wasu malaman suka faɗa cewa abin da kawai yake kanka an saukan maka ne don ka rabauta da shi kuma ka isar da ayoyinsa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya butulce ya kafirce. Fa anta alayka albalagh wa nahnu alaina alhisab. Kai kadai abin da ke kanka kai wa'azi, mu kuma abin da ke kanmu mu musu hisabi in sun karyata. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa ma'anar aya shine an yi hani ne dangane da wuce gona da iri da tsanantawa kai a cikin ibada. Wannan fassara ta biyu kenan. Kun gane ta farko? To fassara ta biyu shine ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne akan kar ya tsananta wa kansa wajen ƙuntatawa kanshi wajen ibada. Dalili kuwa shine an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana qiyamul laili, yana sallah ta dare, ya daɗe ya daɗe ya daɗe ya daɗe yana ta zuba Qur'ani. Bari in gaya muku sirri ƴan uwana masu karatun Qur'ani, masu hadda Qur'ani, wanda duk yake son Qur'anin sa ya zauna masa, wanda duk yake son Qur'ani ya zauna masa, to ya rinka sallah da daddare da shi. Wallahi tilawarka za ta zauna gau, ko baka haddace shi da kyau ba, ɗauki Qur'anin kana dubawa kana bibiya, kai izu ɗaya a tsaye, kai ruku'i, kai addu'a, kai addu'a, ka ce Allah ka tsare min karatun nan, ka daɗa tasowa, ka daɗa izu ɗaya a tsaye. Wannan mai sauƙi kenan. Duk raka'a ɗaya izu ɗaya, kana karatu mai kyau cikin nutsuwa. In ka ga dama ka samu izu 5, kai raka'a 5 da su. Idan da sauran lokaci, daɗa maimaita su. In ka tashi wata raka'ar, ka tsaya a 5 ɗin kaɗai, ka daɗa maimaitawa. Ƙur'ani yana zama a ƙwaƙwalwar mutum da bakin mutum saboda yawan maimaitawa. Hadda Ƙur'ani ana masa hadda kala uku ne. Wannan a taƙaice na gaya muku. Akwai haddar da ake masa ta kallo a ido, tsabar kallonsa kawai, ko ka rufe idonka za ka rinƙa ganin ayoyin kawai, ko baka karanta ba kawai tsabar yawan kallo, in ka rufe idonka za ka rinƙa gano ayoyin, ta yadda za ka iya cewa ayar kaza a tsakiyar shafi take, ayar kaza a ƙarshen shafi take, ayar kaza a farkon shafi. Kana buɗewa ka san cewa aya kaza ce. Wannan hadda ka masa ta tsabar kallo. Akwai hadda ta ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar ce ta, wato ayoyin ne suka mammanne a cikin ƙwaƙwalwar, ta yadda ko farkawa daga bacci kai ka kaɗa kanka haka, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, qala fama khatbukum ayyuhal mursaluna, za ta zuwa gaba ɗaya. Me yake kawo wannan? Tsabar yawan karanta shi, ƙwaƙwalwar ta riƙe. Akwai haddar da ake yi na amin, bakin ne yake sabawa, bakin tsabar yawan karantawa, bakin da an zo kawai ɗauka yake yi. Akwai lokacin da wallahi ƙwaƙwalwar sai ta manta, bakin sai kawo. Ƙwarai kuwa, ka je ka manta, kana dawowa kawai da ka sake numfashi ka sake karatun yiwu, kana kawowa sai ga bakin ya wuce maka da shi kawai. Me yake kawo wannan? Tsabar yawan maimaitawa. An tambayi Imam Bukhari, aka ce shi, wai kai me yasa ka haddace, ya aka kai bala'in haddar hadisai ne da kai? Dan wata ran ne yake ce ɗaliban, sai ce hafiztu alf alf hadith. Wallahi Na haddace hadisi miliyan. Aka ce ta yaya? Ya ce bi mudawamatin nazar, yawan kallon littafin da kallon hadisan, yawan duba su, kullum yana dubawa, kullum yana dubawa. So duk wanda kaga ya haddace abu, to ya sha wahala a kansa. Shi yasa ina tausayin ɗalibai, wai mutum yana son yana hadda Alƙur'ani yana wasa. Wallahi ka yaudari kanka, ka yi haddar da idan ka yi ta cafane ba zai zubar da ita ba. Ƙwarai kuwa, ka yi haddar da idan ka yi ta yajin aiki da rashin albashi ba zai sa ta zube ba. Ruɗanin rayuwa, shige da fice, wallahi tallahi wani lokacin ruɗin rayuwa malam, in ka buga ka buga sai ka share sati 2 ma ko izu ɗaya baka iya karantawa ba. To ka yi haddar da in wannan yanayin ya riske ka, da ka nemi kayanka zai dawo. Ka Allah ji kan Sheikh Abdurrahman Huzaifi, malami ne a jami'ar Musulunci a Madina, sannan babban limami a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu haka. Wata rana ya zo a aji yana kulliyatul Qur'ani, yana karatu, yana ba wa ɗalibai Qur'ani qira'at, qira'a kaza an ce kaza, qira'a kaza an ce kaza, qira'a kaza an ce kaza. Yana jawowa ayan nan yana karantawa, sai wani ɗalibi mai sabuwar hadda sai ya masa gyara. Sai malamin ya yi shiru, ya je ya dawo, ya maimaita abin da ya faɗa, sai ɗalibin nan ya daɗa masa gyara. Aka yi shiru. Irin wurare ne ɗin mutashabihat, masu kama da juna. Ka san ana gane ƙarfin haddar mutum da lafiyar haddar mutum idan ya zo wuri mai kama da juna ya share wurin ya wuce, bai tsallaka ya shiga can ba. Wani lokacin in rikici ya yi rikici, abu ya je ya dawo, rayuwa ta kai abin da ta kai. Wallahi tallahi, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, kewaye za ka yi ta yi. Wani limami ya yi haka, ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, suka ce inna ma'al usri, ya ce fa inna ma'al usri yusra. Ya kasa gane wanne ne a farkon, wanne ne a ƙarshe. Kaga fa'ul ɗin ce kawai zai ɗora. Inna ma'al usri yusra ne farko, a'a, fa inna ma'al usri yusra ne. To hadda in ka daka ta daku, to mutum bai zai waiwaci wannan ba. Shi yasa malamai sun ta rubutu duk ayoyi masu kama da juna, su ce sura kaza an ce kaza, sura kaza an ce kaza. To shi malam da ya zo, yaro ya kai ya kawo, sai ce ku duba Ƙur'anin. Aka ɗauko Ƙur'anin aka duba. Duba mahaddata ne, ɗan kulliyatul Qur'an, mahaddacin Ƙur'ani. Aka duba aka ga kamar yadda malamin nan ya karanta haka yake. Malam su Huzaifi fa su ne in an yi Ƙur'anin ma an buga shi a kwamfuta fa za a ba su a ce ku je ku duba inda gyara ku gyara. Duk waɗannan Ƙur'anan sai da suka bi ta hannun suka duba su. Yace atadhunnuna anni akhta fil Qur'ani hakaza? Yake ga ɗaliban, ransa ya ɓaci, ya ce kuna tsammanin haka kawai zan yi kuskure a cikin Alƙur'ani? Malam, in banda wanda ya isa ba, mutum ya faɗi wannan? Yace yana kuskure a cikin Alƙur'ani amma ba haka kawai ba. Kuma gaskiya ne abin da ya faɗa. Yanzu da tsufa ya same shi kuma yana yin kuskure. Haka yake daurewa sallar tarawihi, tahajjud ɗin nan sai an yi da shi, amma yana wahala saboda ya tsufa, ba furfura, ba bakin gemu ko ɗaya a fuskarsa. An gaji, amma dole a haka sai ya ɗauko Ƙur'anin sai ya yi. Ga tsufa ga gajiya, ƙwaƙwalwar ita kanta ta gaji. Malam, ko inji ne ka saya a gidanka ya shekara 40 fa yana aiki kullum inji. Kaga na bature ne, ana iya masa gyara, ana canjin spare part. Yanzu mu kwakwalwarmu da injinan jikinmu ana canjin spare part. Injin da yake markaɗa abinci a cikin kafa shekararsa 40 fa yanzu yana markaɗawa, ba a taɓa mai canjin spare part ba, ba a mai juyen baƙin mai fa. Kwakwalwar nan taka fa aiki take kullum, ƙwaƙwalwa aiki.
An ce tafi kwamfuta aiki. Duba kwamfuta ita kanta, in ka sa kunnen ka ya kake ji tana yiwu. Ƙwaƙwalwa fa kullum kullum aiki take, kullum aiki take. Yau shekarar ka 40, yau shekarar ka 50, yau shekarar ka 70, kullum aiki take. Ba a taɓa zuwa aka ɓare wani abu aka ciro aka canja sabo ba. Kai, ai tana ƙoƙari. Kai kana cewa gaskiya gaskiya ne mana dama. Allah ka yi mana afuwa. To shine wasu ke cewa manzo Allah yana tashi ta karatun Alƙur'ani da daddare. Daman na kawo mana wannan kissa ne saboda mahallu shahid, annabi yana karatun Qur'ani da daddare, kuma yana da kyau mu raya gidajenmu da ɗakunanmu da yin qiyamul laili. Duk mutumin kirki ya rinka tashi yana raya ɗakinsa da sallah. Allah zai raba ka da miyagun aljanu, kuma zai saukan maka da albarka da alheri a ɗakinka. Manzo Allah ya tashi ya sallah, ya sallah, ya sallah hatta tawarramat qadama, har sai diddigensa ya kumbura, har sai ya fara furzar da ruwa, kafar ta kumbura, saboda an yi Bakara an sauke, an shiga Ali Imran an sauke, an yi Nisa'i an sauke, duk a tsayuwa ɗaya. Ka gwada imanin ka wata ranka ce bari ka sauke suratul Bakara a tsaye, ka dan jarraba ka sha mamaki, izu 5 kana tsaye. To da Allah ya ga haka shine sai saukan masa da Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ba mu saukan maka da wannan alqur'ani dan ka gajiyar da kanka ba. Kana sallah da daddare, kana qiyamul laili, kar ka jefa kanka cikin gajiya, kar ka jefa kanka cikin kunci. La tuziqaha alwan almashaqqati wat-ta'bi, kar ka ɗanɗana wa ranka launi launi na kuntatawa da gajiya. Wa inna Allah yuridu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Wannan shine ma'anar wannan aya, kuma shine dalilin saukan wannan aya a fassara ta biyu. Fassara ta uku ko bayani na uku, wasu malaman suka ce a'a, ita ayan nan fa an kawo ta ne don radde wa mushrikai, a mai da martani wa mushrikai waɗanda suke cewa ma anzala wato hadha alquran ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa liyashqa. Ai wannan alqur'anin ma ba a saukar da shi akan annabi Muhammadu ba illa dan a kuntata masa, a jefa shi cikin gajiya, a jefa shi cikin wahala. Wannan kafirai suke faɗa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba haka ba ne abin da kafiran nan suka faɗa. Mu ba mu saukan maka da alqur'ani dan ka shiga cikin kunci da gajiya ba. Kenan a nan ashqa'u, wannan shaqa kenan zai zo da ma'anar diddu sa'ada, kishiyar rabauta kenan. Imam al-Qurtubi yake cewa a tafsirinsa wa aslu shaqa'i fil lughati al-ana'u wat ta'ab kawai. Kenan dai magana farko ɗin nan dai za mu koma, mu ba mu saukan maka da wannan alqur'ani ba dan ka shiga cikin kunci, saboda sun ƙi su imani da shi. Ya zo a riwaya wata rana da Abu Jahal da An-Nadr bin al-Haris sun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakar magana. Abu Jahal da An-Nadr bin al-Haris suka ce innaka latashqa li'annaka tarakta dina aba'ika, kana cikin wahala da kunci. Me yasa? Saboda ka bar addinin iyayenka da kakanninka, shi yasa kake cikin wahala, wai ake ga annabi. To shine Allah ya nufin ya masa raddi, ya musu raddi Abu Jahal da An-Nadr bin Harith, mu ba saukar da wannan alqur'ani ga annabi akan wannan abin da ku faɗa ba. A wata riwaya Jibrilu ya samu manzon Allah lokacin yana sallah da daddare, kafafuwan sun kumbura, suka ya ce da shi Jibrilu ya ce ya Rasulullah abqi ala nafsik, ka sauƙaƙa wa kanka ranka, fa inna laha alayka haqqa, ranka ma yana da haƙƙi a kanka. Ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu saukan maka da alqur'ani dan ka gajiyar da kanka ba a cikin ibada, ka ɗanɗana wa kanka Mashaqqa alfadiha. Wa ma bu'itha illa bil hanifiyyati samha. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa. So me ma'anar wannan saukar maka da Alqur'ani? Illa tazkiratan liman yakhsha. Inna Allah ta'ala anzala hadha alkitab wa ba'athahu wa ba'atha rusulahu rahmatan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan Alqur'ani ga annabinsa ko sauran manzanni don tausayi, kuma su yi gargaɗi ga wanda yake jin tsoron Allah. Tazkiratan, wa'azi ne Alqur'ani wanda duk ya ji shi zai amfana. Zikiri ne Alqur'ani fi bayani halalihi wa haramihi. Illa tazkiratan liman yakhsha. Anan abin da suke cewa shine duk mai tsoron Allah Alqur'ani yana ƙara masa takawa in ya karanta shi, kuma yana ɗaukan sa a babi na wa'azi. Kenan wannan hikimar ita ce ta sa aka saukar da Qur'ani don wa'azi. Kuma wannan yake nuna cewa malamai duk wanda za su yi wa'azi to a sa Qur'ani a gaba. Hujja Alqur'ani, a ja Qur'ani ai bayani. Tazkira, mau'iza, wa'azi ne. Talinu laha qulubu man yakhsha iqabuha. Wannan wa'azi na Alqur'ani yana sauƙaƙa, yana tausasa zuciyar wanda yake jin tsoron uƙubar Allah. Wa yakhafu azabullah, kuma yana jin azabar Allah. Wa yarju thawabuha, kuma yana son Allah ya bashi lada. Tunda haka ne, ka je ka ci gaba da isar da sako, balligh risalat rabbik, ka je kai ta wa'azi ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, innama anta munziru man yakhshaha. Kai mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron tashin alkiyama. Sannan Allah ya bayani ya ce tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Shi alqur'anin nan abun saukarwa ne, shine tanzil, mansubun ne bi fi'lin mudmarin dalla alaihi qawlu ma anzalna. Ma'ana nazzala hadha alquran tanzilan mimman khalaqa al-arda allati na'ishu alaiha. Wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya halicci ƙasa, mimman khalaqa al-arda, ƙasar da muke rayuwa a kanta. Sannan kuma shine wanda ya halicci as-samawati al-ula, sammai al-ula al-murtafi'a, madaukakiya, sammai madaukakiya ko madaukaka. Al'ula jam'i ne na al'uliya, kaman kubra da kabir ko da kibar, kaman sugura da sigar ko sigar ko sagar. Allah kuma ya yabi wato zatinsa. Bayan wannan bayani ya yi bayani shi ya sauka da Alƙur'ani, to sai kuma ya yabi zatinsa, ya ce Ar-Rahmanu, ma'ana Allah shine Ar-Rahman, ala al'arshi istawa, ya daidaita akan al'arshinsa. Ar-Rahman istawa ala al'arsh, mulkuhu, tsabar mulkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa ya daidaita akan al'arshinsa, gadon mulkinsa. Wani irin istiwa'i? Istiwa alladhi yaliqu bi jalalihi, wanda ya dace da girman Allah, bila kaifin aw tashbihin aw tamthil. Ba mu cewa kama kaza, ba mu ainihin wato sifanta shi da kaza. Imam Malik ya ce al-istiwa'u ghairu majhul, daidaituwa dai ba abu ne ɓoye ba, an san shi. Amma alkaifu, yaya Allah ya daidaita akan al'arshin, ghairu maqul, ba za a iya gane shi ba, dan sai shi Allah shi ya san iya girmansa. Kuma amma al-iman bi wajib, imani da Allah ya daidaita akan al'arshi din wato wajibi ne. Za mu zo mu bayani insha Allah akan istiwa'i sati mai zuwa bitafsil insha Allah da rai da lafiya. Amma dai ku sani cewa a wannan ayar Allah ya yi bayani yana sama kenan. Shine saƙon farko da nake so na dasa shi a cikin zukatanku. Amin. Allah Ya daidaita akan al'arshinsa. Allah a sama yake. Ba wanda zai ce ma al'arshin Allah a ƙasa yake, kuma ba wanda zai ce ma al'arshinsa a ko'ina yake. Aina al'arsh? Fi sama. A saman ma ba wannan ba, ba waccar ba, ba waccar ba, saman saman bakwai. A saman bakwai ɗin ma akwai ruwa. A saman wannan ruwan a nan gadon mulkin Allah yake. Yaya girmansa? Wallahi ba mu sani ba, dan ba a gaya mana ba, amma wallahi akwai shi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Akwai al'arshi, kuma a nan ya daidaita da zatinsa. Ta yaya, ta ƙaƙa, faɗi, mita, tsawo, ba mu sani ba, dan ba a gaya mana ba. Abinda Allah ya faɗa shi za mu faɗa. Shi sa abin mamaki, duk wani alaran ma je duba a cikin Alƙur'ani, sai da Allah ya ta ambatan al-istiwa, al-istiwa akan lafazin al'arsh, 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 wuri wuri wuri, aya aya sun kai 21, saboda muhimmancin wannan ƙadiyar. Don Allah ya san za ku zo ku yi jayayya, wai a zo a ce yana sama a masa makani. A to ko ina din ba makani ba ne ba? Kuma kai ka ce Allah yana ko ina, ka ce mutane Allah yana ko ina, kuma in ka zo addu'a sai ka daga hannu, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka a ya ka daga hannunka sama, ya ba mu ga kai haka ba? In ka zo sai ka ce Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, kana kewaye mu kuma sai mu ce wani noti ne kwance a kwakwalwarka a nan a kanka. Ko ɗan yaro ƙarami wanda bai je makaranta ba, yanzu wannan yaron in zan tambaye shi ina Allah yake, wallahi cewa zai yana sama. Bai je ya karanta Qur'ani ya haddace ba, bai zama ɗan izala da aka cuccusa mai ra'ayin ba. Gashi nan ba haka suke faɗa ba, an cuccusa musu ra'ayi. Kaza inda tana magana cewa za ta yi Allah a sama yake. Ko kurma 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 in ya zo rantsuwa yake ba haka ba ne ba? Aka ce wata rana wani kafiri ya sha duka, ya ci wahala, suka ba shi kashi, yadda ku ya ce na rantse da Allah. Arne ne bace na rantse da Allah ya haka, ina Allah yake? To arne ma yadda Allah yana sama, sai kai dan bid'a baka yadda Allah yana sama ba. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu ladan. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya mana afuwa. Insha Allah sati mai zuwa akan wannan babin za mu tashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.